Wannan hayaniyar da kuke ji na wani matashi ne wanda ya je ɗaukan abin da bai aje ba. To sai dai waɗanda suka ajiye sun samu sun kama shi, wato ya shiga hannu. Sun kuma nuna masa cewar suke da iko da abin da suka ajiye, ba wani wanda bai ajiye ba.
Duk inda ne rayuwata, na ji sunana ni a hayin riga sai na.
Me ka sata?
Keke na ɗauka saboda taimaka wa mahaifiyata.
A ina ka ɗauko keken?
Layin can ne.
Wani layi?
Hanyar kasuwar bacci.
Ya aka yi ka saci keken?
Wallahi ko ɗauka ta da yake ruwaya ne ni. Na iya haɗa abin da ɗauki keke.
A ina kake ruwayan?
A Wari ne.
A Wari can?
Eh. Sanadiyar ruso inda aka ne yasa na dawo gida.
Me yasa ka sata?
Me yasa ya abin da yasa ƴan uwana masu a keke duk suna da shi, wallahi na tambaya aiki, wallahi wallahi wa.
Sai kai sata? Wannan sata ta nawa kenan?
Wallahi ita ce ta farko a rayuwata, Allah ɗaya da shi na
To sai dai wani bawan Allah shi ma ya fito ya nuna cewa an fa taɓa masa irin wannan. Aka kama shi, aka ɗaure shi, aka kuma ɗauke masa a daidaita sahunsa, wato keke napep. Inda ya ce saboda tsabar zafin ɗauri sai da ya ba haya a cikin wandonsa.
A wannan ɓarawo mai amfanin sa?
An taɓa kwacewa mashin?
Ni an keke ne ma a ƙwace mu.
A daidai wani wuri?
A nan gwamnar.
Garin yaya?
Kawai shiga suka yi su biyu suka ɗaure ni a wuya ne kahi a wando ne fitsari a wando. Allah wallahi. Allah malam.
Da yamma ko da rana ko da
Da wajen ƙarfe sassafe suka ɗaure ni a wuya ne kahi a wando ne fitsari a wando. To ni ku ya zanga ɓarawon shi a bashi.
Sun tafi da shi?
Eh, sun tafi da shi mana. Ya labari. Magana kenan.
Kuma har yau ba a gan shi ba.
Ya hai labari kawai na an wuce gurin.
To godiya ta musamman ga Abubakar Haladu Umar fa da ya haɗa mana wannan rahoto. Muna godiya.